Assalamu alaikum, kuma barka da zuwa darasi na tara na wannan kunshin koyon. A yau za mu fara ne da tsiffofi masu dungu hudu. Tsiffa mai dungu hudu a CorelDRAW yana da mahimmanci sosai, domin shi ne ke ƙawata ko kuma ba da ajiya na taru ko na launi ko kuma na rubutu. Saboda haka, a gurguje bari mu je mu gaya za mu yi a fuskar na'ura. To, idan muka dubi fuskar na'urar tamu, za mu da cewa za mu gama akwai abin da ake kira hint. To, idan ba ma son ta kwata-kwata, za mu iya danna nan mu tsukar da ita, ko mu danna ma close, wato don mu samu sukunin aiki. To, kamar yadda na muku alkawari, zan bayyana maka duk kusan kashi 90 na duk wani abin da kake iya gani a nan, kuma yin haka kaɗai kashi 80, 70 ma ka zai iya sa ka zama babban mai ɗan kasuwa ko kuma ci ƙwararren mai aiki, balle 90. Saboda haka, a gurguje za mu zo nan sashen, wato a toolbar namu. To, sannan kuma shi ɗin ma ba wai za mu fara daki-daki ba ne, za mu fara ne da siffa mai dungu hudu kamar yadda na faɗa a gabatarwa. Idan muka dubi a wa'annan tambarori, ko kuma in ce icons kenan a turance, za mu tarar da cewa akwai wanda suke da wani ɗar ƙaramar bille, wato kamar bakin kifiya, a dab ƙarƙashi na gefen a daman kowace tambari ko kuma in ce icon. Misali, idan muka duba, za mu tarar da akwai wata baka a nan. Idan ka danna, za ka tarar da cewa akwai makarabanta da suke aiki tare. Idan kuwa na zo ne nan na danna, za ka tarar da cewa ga sunan da dama, su manjagara da sauransu, wanda duk za mu yi magana a kai. To, amma a gurguje bari mu je mu sashin tsiffa mai dungu hudu, domin shine muka ce za mu bullo mu yi aiki gadan-gadan a kai. Idan muka zo mu nan muka danna, wato da mouse mu, za mu tarar da cewa akwai wata 'yar cross, sannan kuma za mu tarar da akwai tsiffa mai dungu hudu. Idan muka ga wannan alama ta fito, ta nuna cewa yanzu fa za mu iya fara zana tsiffarmu. To, idan muka caki, wato ita jaɓar nan na'urar tamu, wato click kenan, wato cakan hagu, idan na danna sai na ja, to za mu tarar da cewa mun haifar da ita tsiffa mai dungu hudu. Sai dai yanayin yadda nake motsa ita jaɓar na'ura bisa kan teburina shine zai danganci wato tsayi da kuma faɗin ita wannan tsiffar. Idan na ga ta mun daidai yadda nake so, na iya sakewa. Bugu da ƙari, idan na koma wato kifiyar ɗauka, idan ina son shiga kai tsaye zuwa sashin tsiffa mai dungu hudu, to akwai doshe da muke bi, wato shine ake kira shortcut. Idan ka danna F6, wato a tarin madannan nan ta na'ura, wato keyboard, idan ka danna F6 kawai, za ka tada cewa ta fito nan take, kamar yadda muke iya gani a yanzu haka. Sannan kuwa na iya zanawa. To, sai dai idan ina so ta zamanto wato tamkar dunkulen magi, tsayinki da faɗinki ɗaya, to akwai yadda za mu yi. Za mu ɗauki yatsanmu mu danna bisa kan control da ke kan keyboard ɗinmu, kuma sai mu bar yatsar a kan ita wannan keyboard ɗin, wato control. Idan na danna control sai na ja, zan tarar da cewa da tsayin da faɗin ga ta nan, muna iya ganin ta iri ɗaya. To, don ya tsaya a yanda yake, dole ne sai mun fara sake ita jaɓar na'urar tamu, wato a yatsanmu ta left click, wato cakan hagu, kafin mu sake control. Don in ba haka ba, za ta fice daga asalin koyon tamu. Sannan idan ina son haifar da wani ko kuma in ce tsiffa mai dungu hudu a tsakiya, daga tsakiya ta fara fitowa daga tsakiyan wannan, to na iya danna shift sai in ja. Idan na ja, za ta bani wato daga tsakiya. Misali, barin danna shift sai in ja, za mu tarar da cewa daga tsakiya take fitowa. Domin mu gane abin da nake nufi, bari in goge wa'annan domin mu samu sukuni. Idan na yi right click sai na ce delete. To, idan na sake danna F6, ita wannan alamar ta fito, sai in danna shift, wato a tarin madannan nan na keyboard.
Idan na danna Shift sai na ja, za ka tarar da cewa daga tsakiya take fitowa. Kaga duk yadda nake yi, akwai inda dai na fara kuma a wajen take, ba ta zuwa ko ina. To idan na danna Control, a nan ne zan samu wannan tsayi ɗaya, tsayin ke ɗaya da faɗin, kamar da muke iya gani a nan. To za ka iya gwadawa ka gani. Saboda haka bari in sake jaɓin na'ura kafin nan in sake Control da kuma Shift. Saboda haka, haka ne ake zana siffa mai dungu huɗu. A kasance tare da mu a darasi na 10 domin mu koma sashin ellipse. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, za ka iya danna subscribe. Idan ko a Facebook ne, sai ka liking page ɗinmu saboda ka sake samun wata masaniya. Amma idan kuwa dama ka sauke ne daga yanar gizonmu ko kuma a CD, to mu haɗu a darasi na gaba. Na gode.